Inna lillahi, update, update jama'a, nono Sadiya take sha. Update na Sadiya Haruna ya fito jama'a. Sadiya, ke dai kin yi asara. Nan kike prouding, kike irritating, kike prouding, kike fearless, kike cewa you don't have a family planning, no one have your video. Jab jama'a, ga Sadiya Haruna tana kwance akan nonon uwanta tana ta sha. This thing da naga abun nan sanda na yi amai so 37. Sadiya, wannan wani irin abu ne? Shi yasa sometimes not to be pride and proud. Gashi na yanzu baki da wani kalman da zaki fita ki ce mana ba ɗan lesbian. Kika ce Hassan yana yi, ki fitar mana. Da yake Hassan baya yi, kin ga nashi bai fita ba. Kina yi ko zaki mutu, kina yi, kina yi, ba zai goge ba. Nana Khadija, congratulations, kin samu abun da zaki inheriting.
Na rantse da girman Allah, daga yau kada wanda ya ƙara kiranta da Sayyada, ku dinga kiranta da Sadiya, Sadiya Haruna. Wallahi kin ji kunya. Update ɗin Sadiya ya sauka. Duk wanda yake bukata ya mun magana, ni kuma zan tura masa videos guda ɗaya, guda biyu, guda uku, har guda hudu aka tura mun. Bidiyo da mata lesbian, la ilaha illallahu. Ai wallahi duk wadda bidiyon ta ya fita kwanakin bayan, inda ita kadai ce, wallahi wannan karan ta fito ta gode wa Allah. Ga bidiyon da ya take na ubanta shan nonon. Ai to na rantse da Allah, sunanki Sadiya, na cire wannan Sayyada a sunan nan naki. To hauka ake? Wallahi kin yi asara. Sannan kuma ki sa a ranki, wallahi sai Allah ya tambaye ki ya kika tarbiyantar da 'ya'yanki. Wannan 'ya'ya naki kin sa kai. In ni na G Fresh, wallahi ko kwana da ke ba zan iya ƙara yi kai.
Akwai wani update na Sayyada Sadiya Haruna da aka turawa ɗan daudu na garin Nijar mai rubabban takashi. An tura mishi, sai aka yi mishi tayi, sai ya tura kuɗi, sai ya siya. Da ya siya bidiyon, sai ya yi posting ɗin shi a duniya, ana ta yaɗa shi, yana ta yawo da cewa Sayyada Sadiya Haruna ce. Amma kash, cikin ikon Ubangiji, ni ma sai aka turo mun bidiyon. Ana turo mun bidiyon, sai na duba na gani. Sai na ce, "A'a, ni kuma yaushe aka yi haka da ni?" Ina cikin zama, sai wani account a TikTok ta turo min da cewa, "Sayyada Sadiya Haruna, akwai wani update ɗin bidiyon ki da ya fito, amma calm down, it is not you. I have the full video. Please, can you send me your WhatsApp number?" I sent her my WhatsApp number ASAP and she sent it for me ta WhatsApp. Na kalla full video, ashe ba ni bane, an je an yi editing, kuma aka je aka damfare dan daudu mai rubabban takashi. Tabbas wannan mutumin da ya siyar maka da wannan bidiyon ya cuce ka, ya hayince ka, ban sanya za ku karata da shi ba. Dan daudu mai rubabban takashi, da na hau live na yi magana kuma na tuttura full video umma wasu mutane da suka gani, kai ma na san ka gani, da ka tabbata da cewa ba ni bane, how market ya za ka yi da kuɗinka ne? Eh, saboda mun ji labari ka siya. Sannan akwai arniya ta garin Kaduna, in ji G Fresh da faɗa, 'yar Madabo. Immediately arniya ta garin Kaduna ta hau live tana cewa alhamdulillahi, asiri ya tonu, yau za ta yi barci mai daɗi. Arniya ta garin Kaduna, daman for all this while da nake cin uwarki ba kya barci mai daɗi? Wow! Na ji shi da kunne na, kin faɗa da bakinki, sai yau zaki barci mai daɗi. Da kika gane ba ni bane, how market? Daga nan idan baki bar makirci ba, baki sarkaka zuciyanki ba, babu ke babu barci mai daɗi don uwarki. Follow by Shatu. Shatu, kin hau live kina ta jin daɗi, kina ta murna, kin ce Allah ya kawo ƙarshen Sayyada Sadiya Haruna. Da kika gane ba ni ba ce, how far, yar ice? Da kika gane ba ni ba ne, yaya kasuwa? Farin ciki ya koma ciki. Sannan kuma sai Hafsa Baby an tintimɓi ya nema shehun TikTok yake faɗa, wanda babu wanda bai gan durinta da duwawunta da kominta ba, ita original BF mata mana. Ta tura wa ƙawata da muke tare, Ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya biya mana hakkinmu akan Sayyada." Da kika gani ba ni bane, how market? Murna ya koma ciki. Follow by kannan kanwata. Ashe daman ba kwa santa, kuka bi ta ta WhatsApp kuke murna. Da kuka kalla full video un ba ni bane, how market? Sai ku kuma gare ku yan comment section makiyana. Da na yi posting on my recent posts, na gan comment da yawa, amma guda ɗaya ne zan yi magana akan shi. Wata ta ce, "Alhamdulillah, yau ko an rufe TikTok, ita an gama biyanta saboda an gan update ɗin Sayyida Sadiya Haruna." Da kika kalla full video un ba ni bane, how market? Sannan akwai abin da na faɗa a live stream ina, that was yesterday. Na ce duk mutumin da ya je ya yanka bidiyon nan, ya yi editing, ya shirya a matsayin ni ne, ya razana iyayena, masoyana da al'umman da ba su taɓa kallo na ba, amma suna jin su, suna ji na a ransu tamkar yar uwarsu ce ni. Allah ya isha, Allah ya isa, kuma ya shiga jerin makiyanan da zan dinga zabarbaɗa musu hasbunallah. Wallahi tallahi, duk abin da kake nema na ni da shi, duk sharrin da kake so ka sa ni da masoyana da iyayena, bijahin Rasulullah, bala'in zai koma kanka. Haka na faɗa a live stream ɗina. Albishirinku yan uwana, na ajiye number da ake bi na ina tura update in full. Sai ya biyo ni ta update, ta number update, ya ce, "Sayyada Sadiya Haruna, na ga live ɗinki, na ji addu'an da kika mana, na san ƙarshen in kika je ka ba suna na, sorry, dan Allah ki yafe min. Ni ne nan na tura ma ɗan daudu na Nijar mai rubabban takashi, ga receipt, ga payment ɗin da ya min. Ni kuma na yi haka ne saboda mahaifiyata ba ta da lafiya asibiti. Dan Allah Sayyada, ki yafe min, kar in mutu da hakkinki." Tuni na ce na yafe mishi. Duk mutumin da zai maka laifi, ya yi realizing, ya yi admitting the fact that yes, he wrong you, har idan ya zo neman yafiya, ni a gani na, a tunani na, dole ka yafe mishi, saboda mu ma masu zunubi ne a gurin Ubangiji, sannan muna masa laifi, muna son ya yafe mana laifukanmu. Na ce, "Babana, ko karya kai da iyayenka ba su da lafiya, ina darajar iyaye, na yafe maka duniya da lahira. Kuma kuɗi babana, ka ci banza. Ɗan daudu mai rubabban takashi, how market? Daman baka shirya ba ka fito kake nemo na da rigima." Sorry, na manta da mutane biyu. Sai kuma ex-wife na G-Fresh mai baki kamar durin kaza. Na gani da ido na, don uwarki. Kin je kin sa a status ɗinki kina jin daɗi. Sannan kin bi mijina kin ce mishi "Hello baby." Wato tsammanin ki an gan update ɗin Sayyada Sadiya Haruna zai wurgar da ita sai a koma? To bari in gaya miki, idan kika ce za ki shiga sabgata ban shiga naki ba, kika kuskura na sa miki question mark, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na gama da wannan part. Sai kuma part ɗin Daddy Lola. Babu wanda bai san Daddy Lola makiyina ba ne. Amma wai ni ne na gani Daddy Lola da bakinsa. Daddy Lola yana defending ɗina, yana cewa ba ni ba ne. Gaskiya Daddy Lola, ba zan ɓoye maka ba. You made me speechless. Ka san dai kai makiyina ne ba? Ka san bana ƙaunar ka, baka ƙaunata? Amma Daddy Lola, yau ɗin nan, despite the fact that you did not acknowledge the pain you caused in my life by bullying me for so many years on social media, Daddy Lola, I forgive you for this. I forgive you not because in yi unblocking ɗinka mu yi mu'amala da kai. I forgive you not because mu ci gaba da mu'amala a zahiri. I forgive you not because in yi unblocking ɗinka a WhatsApp. Ina mai tabbatar maka da cewa yau ko ka mutu, Daddy Lola, Allah ba zai mana hisabi ba. Na yafe maka duniya da lahira, Daddy Lola.
Da abin da kai min, da wanda na sani da wanda ban sani ba, kai Daddy Lola, da wanda za ka yi a gaba, na yafe maka. Ubangiji Allah ya yafe mana laifuffukanmu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa da ni da 'yan uwa musulmai da suke kallon bidiyon nan mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Sannan duk wanda bai gan wannan bidiyon ba, ya ce min "Sayyada send update" a comment section, zan tura mishi. Amma ka tabbata ka bi wannan numban da na saka a kasan wannan postin da kake kallo, numban WhatsApp ɗina ne. Ka yi min magana, zan tura maka update ɗin. Idan ka gani, za ka iya ka zo nan ka tantance ni ce ko ba ni ba. Amma kada ka manta ka danna "Sayyada send update" a comment section and I'll send it to you. Kuma Hassan, for your information, sai mun haɗu gaban Ubangiji, ban yafe maka ba. Bari in gaya maka, zagin da kai mun a da da na yanzu duk ban yafe maka ba. Da ni da kai sai Allah ya yi mana hisabi, kowa Allah ya bi masa hakinsa. Kamar ajiye a gefe, ban yafe maka ba. Shege mai kukan ƙarya. Maris da bakin shi ya zo ya ce min kafin ya bidiyo sai ya shafa albasa. Idan ba haka ba, kada Allah ya sa in kai gobe, Maris. Wallahi azim ina gaya miki.
Dan hau.
Da bakinsa ya gaya min da na ce mishi farko farko, kin san muna shiri da Babiyana. Sorry, ba case ɗin Babiyana ba. Case ɗin Fati Sulo. Kin san Fati Sulo sun yi shiri da Kuluwa, sai suka ɓace da Kuluwa. Ta rasu ko suna shiri ne ko ba sa shiri, ban sani ba. Sai aka bani, Kuluwa ne mata bani labarin rasuwan Fati Sulo. Lokacin muna dan magana da ita, irin mun bar let bygone be bygone, you understand?
Yes.
Kawai na gaya miki, sai na kira shi na ce, "Wane kaza, eh, yanzu nan Kuluwa ta kira ni tana ban labari Fati Sulo ta rasu." Kawai yayi carab, wai Kuluwa ce ta kashe Fati Sulo, bari ya ji in shafa albasa yayi kuka. Kai, akwai, ina da shaida maganan nan, sai na kira waya, sai na kira waya. Ba ki ji na kira yi magana haka ba. Ban ma san ni a zantuttuka na zan faɗa wannan maganan ba, amma ina da evidence a wannan maganan. Ba na sharri. Wallahi she ya shafa albasa. Munafiki ne, babu wani tausayin da yake da shi. In akwai imani a cikin zuciyan tsinannen nan, Allah ya tsine min albarka. In kana neman mai fuska biyu, Baba Muhammad Maris, mute, mute, mute.
Okay.
Duk mutumin da ya magana banza, kar ku kula shi, kai ku danna shi a gidan muting. Karfe nawa ne? Dare bai yi ba ai.
Ikon Allah.
Abati.
Annabi ikon Allah.
Ni na manta a gaban wa muka yi hiran nan ne.
Wani hira?
Akwai wani hira, ina tunanin kamar a gaban ka ne ko ni da Ladungo ne, lokacin da Hassan Makeup ya ce bari ya je ya yi bidiyo, ya ce bari ya shafa menene ma? Zai yi bidiyo, an yi rasuwa, ka fahimci maganan, ka gane? Irin kamar an yi rasuwa ne. Ya ce bari ya je wannan kafin nan ya yi kuka, bari ya je ya sa mene ma?
Albasa?
Kun ji? Kun ji? Abba will call you back. Na rantse da Allah, a gaban Abba aka yi hiran nan. Sai ya shafa albasa. Ni fa bari in gaya muku yadda kuka ganin nan lafiyayye garau. Duk abin da zai fito a baki na bana sharri, saboda na san girman sharri. Allah ne da kansa ya faɗa a cikin ayan Alkur'ani. Dukkan halinka, duk sallanka, ba za ka shiga aljanna ba tare da hakkin wani. Yanzu ni akan Hassan Makeup sai in je in tsaya a gate? Never. Sai ya sha.